Matsayin malamai a addinin Musulunci. Malamanku su ne jagororinku, malamanku su ne shugabanninku. Ɗaya daga cikin abin da Allah ya karantar da mu da ku shine malamanmu na addini mu ba su girma, mu ba su darajar da Allah ya ba su. Allah Maɗaukakin Sarki yana son malamai, ya kuma girmama malamai. Alherin wannan al'umma zai ci gaba da wanzuwa matuƙar suna ganin mutuncin malamansu, malamansu kuma suna riƙe mutuncin nasu da Allah ya ba su. Babu wata hanya da shaiɗan zai shigo gare mu a cikin wannan al'umma ya wargaza duk alherin da ke tattare da mu na addini da rayuwa kamar ya shigo mana ta inda zai raba tsakaninmu da malamanmu, ya hana mu ganin mutuncinsu, ya cire musu tozalin da muke ganinsu da shi a idonsu na girma, ya kuma sanya mana mummunan zato a kansu ta yadda za mu iya fitowa muna zaginsu, muna cin mutuncinsu, abin da zai iya kaiwa ga har su ce mana Allah ya ce mu ƙaryata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma mu juya baya. Wannan shine mafi munin matakin da za a kai. Ba abin da shaiɗan yake bakanta masa kamar ya ga malamai suna karantar da addini, mutane suna karɓa. Saboda shaiɗan baya da babban abokin gaba da yake riƙe da makami a hannunsa na yaƙarsa kamar malamin addini. Shaiɗan baya son wannan. Akwai waɗansu maganganu da na ji na jahilci da waɗansu a social media ke cewa duk lokacin da Allah ya sa aka samu haɗin kai tsakanin malamai da shugabanni, to lalle kun shiga uku. Waɗannan su ne asalin jahilan cikin al'umma. Ai duk lokacin da Allah ya sa akwai kyakkyawar fahimta da girmama juna da karɓar shawarwari tsakanin malamai da shugabanni, to wannan shine alamar alheri a cikin al'umma, kuma shine sauƙin al'amari na ci gaban addini. Idan ko aka ce malamai suna ta kansu, shugabanni ko sarakuna ko 'yan siyasa suna ta kansu, ba a samu haɗin kai da fahimtar juna ba, to wannan al'umma za ta riƙa ci baya a ɓangaren addini da rayuwa gwargwadon yadda aka rasa samun haɗin kai a tsakaninsu. Ai da malaman addini masu gyaran ruhi da shugabanni masu riƙe da ragamar al'umma, aikinsu guda ne. Idan suka rabu ta yadda shugaba zai yi gaban kansa ba tare da ya ji mai Allah ya ce ba, malami zai faɗa bai samu shugabanni sun taimaka masa akan a tabbatar da abin da ya ce a aiwatar da shi ba, to ba za a taɓa samun nasara ba. Kuma cikin magabata, gwargwadon yawan nasarar da wani malami ya ci a baya, gwargwadon yawan yadda ya samu goyon bayan gwamnati, suka zama masu son gaskiya ne. Idan an yi wa'azi wa talaka, su ma an yi musu su karɓa, sai ya zama malamin yana sa a yi domin Allah, shugaban kuma yana yi ɗin domin Allah, talakawa kuma suna karɓa domin Allah. Wannan sai ya zama cycle ɗin, ya zama cycle ɗin alheri. Amma idan aka samu malami zai yi wa'azi ya ƙare, shugaba ba ruwansa da malami, ba ruwansa da addini, su kuma talakawa ba ruwansu da in sun zo jin malami, ba ruwansu da alaƙa da maganar shugaba, shi ma shugaba ba ruwansa da alaƙa da talakawa, babu malamai a tsakaninsu da za su karɓo na al'umma su gaya ma shugabannin, shugabannin kuma su karɓa, ya zama ana yin gyara, to wannan al'umma ba za ta taɓa yin albarka ba. Kuma malaman sun dinga wahala kenan. Don haka fata muke yi Allah ya ba mu lokacin da zai sa 'yan siyasa da masu mulki su zama sun ba da haɗin kai ta.
Yadda idan malamai suka yi wa'azi, su ma za su karɓa. Su kuma malamai su yi wa'azi wa al'umma akan ku yi biyayya ma shugabanni saboda Allah, sai zama an samu ɗinkewa tsakanin talaka da malami, malami da shugaba, shugaba da talaka, shugaban kuma da malami. Sai zama wannan haɗin kai ya haifar da alherin da wa'azin malami kaɗai ba zai iya samarwa ba. Allah yana cire wa al'umma sharri ta hanyar mulki irin yadda baya cire wa al'umma ta hanyar jan aya da hadisi. Za ka zo ka karanta aya, ka karanta hadisi, amma ba zai sa mutane su canza ba, sai an samu waɗanda idan Allah ya ba su dama za su sa dole a yi. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus sala wa atawuz zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Waɗanda idan aka ba su mulki za su tsaye da sallah, za su ba da zaka, kuma za su sa a yi mai kyau, su hana a yi mummuna. Malami sai dai ya faɗa, ya ba da shawara, amma lasta alaihim bi musaitir, ba zai iya sawa dole ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi jera yadda za a gyara al'umma, malami yana mataki na biyu ne zuwa na uku, amma mataki na farko shugaba na mulki na siyasa shine a matakin farko. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri a cikin Sahihain, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wanda ya ga mummuna a cikin gari, cikin al'umma, ya gyara da hannunsa. Idan ba zai iya ba, fa bilisanihi, ya gyara da bakinsa, ya ce ba kyau. Idan ba zai iya ba, ya yi shiru a cikin ransa, ya ji baya so, ya ƙi abun, ba zai iya faɗa ba. Malami zai iya kamawa da hannunsa ya karya in ya ce mummuna ne, ko ya sa mutane dole su yi? Baya da soja da ɗan sanda, baya da kotu da alƙali. Amma shugaba shine wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da shi, ya ce wanda ya gani ya sa a yi dole ko ya hana a yi dole da ƙarfin hannunsa. Wannan kuma aikin shugaba ne. Malamin shi kuma sai ya amfani da bakinsa ya faɗa, sai shugaba na sama ya ji, talaka na ƙasa ya ji, sai a samu haɗin kai a tsakani. Malami yana da daraja ta musamman da Allah ya bashi. Ana so ya zama wannan darajar talaka sun ganta, sannan su ma shugabanni sun ga darajar, to sai ya zama kowa yana sauraron malam. Shugaba idan ya zo yi yana tunani karfa ya zama cikin haramun ɗin da malam ya hana ne, saboda malami shi zai ce wa shugaba kaza zalunci ne, kaza ba daidai ba ne, yana tsawatar da shi akan talakawa, saboda shi shugaba baya jin tsoron kowa sai lahira kaɗai. Malami kuma shine mai barazana da lahira. Amma in a duniya ne zai iya murƙushe kowa ya zauna lafiya, amma an ce masa ka ji tsoron Allah, ya san Allah ya fi ƙarfinsa. To a wurin malami ake jin wannan. Kuma ka ce in an samu rabuwa tsakanin malami da shugaba nan ne za a ji daɗi, wannan ai rashin hankali ne. Duk wanda yake da wannan tunanin ya kamu da ciwon ɗamsul basirati. Amma wanda yake da tunani ya san ka yi fatan al'ummarku, shugabanninku su so malamanku, su girmama su, ta yadda malaman su kuma saboda Allah za su rinka nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce gaba ɗaya addinin musulunci an gina shi akan nasiha ne. Daga ciki akwai wali a immatil muslimin, gyara da nasiha tsakanin malamai da shugabannin musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce darajar malamai daraja ce da ya ajiye ta a matsayi na uku bayan shi da mala'ikunsa. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Al-Imam Ibn al-Qayyim take cewa ba wata aya da take nuna darajar malanta a Alƙur'ani sama da wannan ayar, ayar da a cikinta har annabawa ma suna cikin layin malamai ne. Saboda Allah da ya tashi jeranta, don ba wani abu mai daraja kamar kalimatu tauhid. To Allah ya ce shaidawar da Allah ya yi cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai shi, shi da kansa ya yi wannan shaidar. Wal mala'ikatu, mala'ikunsa sun yi wannan shaidar. Sai Allah ya haɗa da annabawa, minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihina, da duk wani mutumin da ya cancanta a yabe shi, a girmama shi. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, da.
Da kuma duk ma'abota ilimi, dukkansu suna ƙarƙashin wannan. Don haka malami ya tashi, darajarsa ta je can, darajar da koda annabawa, saboda da daga ana ce mala'iku da sai a ce annabawa ai. To amma sai aka ce da malamai ma'abota sani, sai zama malami komin ƙarancin saninsa, in dai wanda shahida annahu la ilaha illallah wa yad'u ila annahu la ilaha illallah, to huwa fi rutbati shahadatillahi wa mala'ikatihi, yana cikin layin shaidar Allah da shaidar mala'ikun Allah.